Wanda ina zaton wataƙila kafin mu tafi zuwa ga wannan ɗan hutu da muka yi, mun fara magana ne akan wato irin fadalar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ajiye cikin Ramadanu, amma sakamakon saukar Lailatul Qadari, wanda wannan a cikinsa muke magana, wanda in ba a manta ba mun yi magana game da saukar Alƙur'ani a dunkule, kuma da yanda Alƙur'anin zai zo ya sauka a hankali a hankali a hankali har zuwa tsawon shekara 23 ta tabbata. To ‘yan uwa, kamar yadda muka sani ko muke ji muke sauraron malamai suna ambato, shine ko da yaushe idan ana maganar fada'ilu, fadala na watan Ramadanu, to dole ne ya zamanto an ambaci abin da Allah Maɗaukakin Sarki ɗin ya ajiye cikin wato ainihin alkhairan wannan wata, na kasancewar watan ya ƙunshi wannan dare, dare mai albarka, wanda dare ne wanda idan mutum ya samu yin ibada a cikinsa, to babu shakka zai zamanto ya sami dacen yin ibada tsakanin wata 1000. Wannan yana daga abin da ke gwada mana fadala ta Allah Maɗaukakin Sarki. Shi Allah cikin fadalarsa da cikin tausayin da yake wa bayi, kamar ya halicci bayi ne kawai don ya musu rahama. Idan har ka ga bawa ya faɗa wani yanayi ba na rahama ba, to mafi yawa bawa ya samu abin da ake ce da shi zalla, ya samu abin da ake ce da shi tuntuɓe da kuma asara ta rayuwa. Amma shi asali Allah Ta'ala ya halicci bayi ne don ya musu rahama. Zan faɗi ɗan wani abu daga irin fadalar Allah Ta'ala game da bayi. Misali, idan mutum ya samu alkhairin sallar isha a jam'i, ya samu alkhairin yin sallar asubahi cikin jam'i, to cikin fadala ta Allah Maɗaukakin Sarki, Allah Ta'ala sai ba shi alherin ya yi kwanan sallah ne. Saboda me? Saboda alkhairin da ke cikin yin jam'in sallar isha da yin jam'in sallar asubahi. Makin Allah yana gaya mana cewa man sallal isha fi jama'atin wa subha fi jama'atin faka annama qama al-laila kullahu. Wanda ya samu alkhairin yin sallar isha a jam'i, ya samu alkhairin yin sallar asubahi a jam'in wannan daren, to a gurin Allah cikin fadalarsa da karamcinsa da yanda Allah yake son rahama da bayi, to kamar wannan mutumin ya yi sallah ne tsawon dare gaba ɗaya bai huta ba. To kaga wannan alkhairi ne Allah Ta'ala ke iya ajiye wa bayi. Idan bawa ya yi dace ya fahimci haka, to gwargwadon ibada kaɗan zai yi, karamci da fadalar Allah Ta'ala ta shafe shi, ta mamaye shi, ya zamanto ya samu alherin da in shekaru da yawa zai yi ba zai irin wannan ba. Misali, da ake cewa idan mutum ya sami ibada cikin daren Lailatul Qadari, in mutum ya sami ibada a wannan daren, za a ba shi alkhairin ya yi ibada ta wata, wato ainihin wata 1000. To ɗan adam, shi wata 1000 ɗin nan shekara fa 80 ne da wani abu, an ce shekara 83 da 'yan watanni. To yau ko shekara 80 ka samu a raye kana numfashinka, a gurin malamai baka shekara 80 ba. Saboda me? In ka kula, ibada da kake ta sallah a tsakanin awa 24, to ibadar awa ɗaya kake yi. Sallolinka na farilla guda 5 ne, ba sallar da kake wa minti 10 cikakke, wataƙila in ba asubahi ko sallah azhar ba. Amma duk ragowar sallolin a taƙaice a taƙaice ake yin ta. To idan tsakanin awa 24 ka yi wa Allah sallah ta shekara ta wata ɗaya, ta awa ɗaya tak, tsakanin awa 24 ka yi sallar awa ɗaya, to ragowar awa 23 ina za ka cike su? To sai dai fadala ta Allah, sai dai karamci na Allah. Wataƙila malamai suke cewa da mutum shekara 60 a raye, to wataƙila shekara 30 ya, domin dare ya cinye 30 ɗin, tunda ya kwanta dare yana bacci, to shekara 30 ya yi. Wataƙila a shekara 30 ba samu duka ba. Shekara 30 in ka raba ta gida biyu, ina jin shekara 15 kenan ko? To lokacin ko littafi ba a buɗe maka ba, ba fara rubuta maka alheri wato alaki ko lada ba, shekara 15. To wataƙila in ka sake raba 60 ɗin nan gida uku, 20 20 kenan ko? To ka cinye 20 ɗin a kasuwa da ofis da gurin aiki. Saboda haka to kai me kai kenan? To ashe fadala da karamci na Allah shi ke taɓa ɗan adam. Sai ka ji alherin da mutum zai samu a cikin samun Lailatul Qadari, to kamar Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi alkhairin ya yi ibada na wata 1000, shekara 80 kenan a raye. To ‘yan uwa, idan muka kalli haka sai mu fahimci cewa ashe Allah Ta'ala rahama yake buƙata, rahama yake so bayi su samu. Shi ne yasa sai ya kawo abubuwa Ya kawo sauƙi, ya kawo sassauci, ya kawo ibada wadda babu ciwon jiki a cikinta, babu wahala a tare da ita. Ya yi wannan ibadar kuma Allah ta'ala ya ba shi alherin wata 1000 a dunkule, a me a cikin dare ƙwaya ɗaya. To don haka ‘yan uwa, idan za mu fuskanci alherin da Allah ta'ala yake nufi da samuwar wannan wata na Ramadanu, kuma a sami wannan dare ƙwaya ɗaya a cikinsa, to babu shakka Allah Maɗaukakin sarki yana son mu ne da alkhairi cikin rayuwarmu tsakaninmu da Allah da kuma rayuwarmu tsakaninmu da bayan Allah Maɗaukakin sarki. Yana daga cikin abin da ya kamata mu duba a watan Ramadanu ne dai Allah ta'ala ya kama nuna alkhairin, shine alherin azumi. Shi alkhairin azumi, azumin da ake na watan Ramadanu, Allah ta'ala shi ne ya ambata mana shi, ya ayyuhal lazina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah yake cewa ya ku jama'ar mu'minai, ku sani fa na farlanta muku yin azumi kamar yadda na wajabta azumi ga wanda suka gabace ku na al'ummatai. Amma menene hikimar da ta sa na wajabta muku yin azumi? So nake ku samu taƙawa, so nake ku sami tsoron Allah. Wanda tsoron Allah, idan mutum ya samu tsoron Allah, to Bahaushe sai kan ce ya jefa ya cafe, ma'ana sai a ce bawa ya yi arziki, saboda me? Ya samu tsoron Allah, ya samu takawa. Yan uwa, takawa ita ce mabuɗin alheri, takawa ita ce mabuɗin ilimi, takawa ita ce hanyar aljanna, takawa ita ce maganin faɗawa shiga wuta, takawa ita ce take sa ɗan adam zuciyarsa ta ƙara samun tsarki, ta ƙara samun haske, ta ƙara samun imani. Takawa ita ce hanyar da samun arziki tsakanin Allah da bawa. Takawa ita ce take baiwa ɗan adam ya zamanto zai samu hutun zuciya, zai samu hutun jiki. To ‘yan uwa, kafin mu je kan ita wannan takawa da bayaninta da kuma yanda Ramadana ke ba mu takawa, za mu ɗan tafi